بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da yau. Ubangiji Maɗaukakin Sarki cikin waɗannan surori na ƙarshe yana bayyana wa musulmi abubuwan da za su ciro shi daga yanayin jahiliya zuwa shimfiɗa na musulunci ko kuma ɗabi'a irin na musulunci. Kuma duk ana ɗauka daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bisa gaskiya, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da aka saukar masa sai shi ya kwatantu da shi, kana ya nemi mu mu kwatanta kanmu da shi. Wannan sura, ya ayyuhal muddathir, ya kai mai lullubi, wanda ka wato ka yi lullubi cikin barkonka ko kuma cikin abin rufinka. Qum fa anzir. Suran nan wasu suka ce ita ce sura na farko. To amma ai abin da ya shahara har ma ya fi ma darajar shahara, an sani Iqra ita ce farkon abin da Allah ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisha ridwanullahi ta'ala alaiha ta ba da labari cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato yana yin wato zama, ko kuma in ce yana halwa a can Hira farkon lamarin shi. Allah Ubangiji ya sanya son kaɗaituwa da kai a ransa, ba ya zama cikin mutane, ya je ya zauna kwana 40, kwana 30 a zamanin Khadija. Ta guzurtar da shi, ta bashi wato guzuri isasshe, ya je zauna kwanakin sannan duk a cikin ghar Hira ɗin nan, yana ibada, yana tasbihi, yana takbiri, yana girmama Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, yana gode masa kan ni'imomin da Allah ya yi masa. To, ya ci gaba da irin wannan abu, bai daina ba har sai lokacin da mala'ika ya zo masa. Mala'ika Jibril alaihi salam shi ne ya zo mishi. Ya ce mishi, "Iqra." Wato farko da ya zo masa ya kama shi, ya haɗa shi kan ƙirjinsa, ya ja shi, ya ce, "Ka yi karatu." Sai ya ce masa, "Ni ban taɓa yin karatu ba, ko kuma ban san karatu ba." Ya yi haka da shi har sau uku. Ƙarshe sai ya ce masa, "Iqra bismi rabbika allazi khalaq."
Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi allama bil qalam. Allama al insana ma lam ya'lam. To, bayan wannan ayoyin nan sun sauka, ya haddace su, ya zo gida, kamar yadda ya faɗa, ƙirjin shi na rawa saboda tsananin abin da ya gani, tsoro da fargaba. To, me ya faru? Ya ce ma Khadija, bayan an ya ce, "Zammiluni, zammiluni," aka rufe shi. Can ya ce, "Khadija, wallahi na ji ma kaina tsoro yau." Khadija ta ce masa, "Menene?" Ya ce, "Na ga kaza, na ga kaza." Ta ce masa, "Wallahi ina rantsuwa da Allah, lan yukhziyaka Allah, ko kuma la yukhziyaka Allah. Don me? Kai kana sada zumunci, kai kana faɗin gaskiya, kai kana taimakon gajiyayye, kai kana tarbar baƙi, kai kana taimaka wajen duk abin da ɗan adam yana buƙata. Mutumin da irin waɗannan su ne sifofinsa, Allah ba zai kunyata shi ba. Tashi mu je wurin wato Waraka bin Naufal." Shi baffa ne nata ita Khadija. Da ta je da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wurinsa, ta ce masa, "Ya ammi, ka saurari abin da ɗan uwanka nan yana faɗa." Sai Annabi ya ba shi labarin abin da ya faru. Ya ce masa, "Ai wannan shine mala'ika annamus, wato shine wahayi ko kuma mala'ikan wahayi wanda ya zo ma Sayyidina Musa alaihi salam. Saboda haka babu mamaki, abin da ka gani ɗin nan gaskiya ne. Ina ma da a ce lokacin da mutanen gari za su kore ka ina nan, wallahi da na taimake ka taimako na ƙwarai har ka samu nasara a kansu." Ya ce, "A za a kore ni ne?" Ce, "Ai ba wanda ya zo da wani abu irin abin da ka zo da shi ɗin nan, mutanen garin shi ba su kore shi ba. Tunda kai ka zo daga Allah da irin wannan abun da mutane ba su sani ba, dole za su yi maka irin wannan." To, a cikin wannan ayoyi sun fara sauka kaɗan, sai can ba daɗe ba sai wahayi ya tsaya. Da wahayi ya tsaya, shi Annabi dai bai gushe ba, yana zuwa Hira'a ya dawo, ya je ya dawo. Wata rana ya fito daga Hira'a, wato yana tafiya bayan dai wannan abun ya faru. Jabir bin Abdullahi ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Thumma fatara alwahyu," sai wahayi ya yanke, ya tsaya lokaci. Wato har ana ba da labarin lokacin da wahayi ya tsaya ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya damu ƙwarai, har wani lokaci yi tunanin da ba irin na annabawa ba, ko kuma ba irin da abin da ya kamace shi ba. Ya je kan saman dutse, ya hau can dutse, yana so ya jefa kansa ya mutu, gwamma ya mutu ga ya faɗi wani abu bai tabbata ba. Yana yi niyyar ya faɗi, sai Jibril ya bayyana gare shi, ya ce masa, "Ya Muhammad, kai manzo ne na Allah, wato ba abin da zai san, kuma duk abin da na gaya maka gaskiya ne, zai zo lokacin shi." To, ya ce shi ne, wato wannan shi ne halin kullum yana haka. Ƙarshe sai Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya nuna masa, wato ya ce ina tafiya sai na ji murya, mutum yana kirana. Na duba ta dama babu kowa, hagu ba kowa, gabana ba kowa, baya ma na waiwaya ban ga kowa ba. Sai na daga kaina sama, sai na ga mala'ikan da ya zo min a Hira ɗin, na gan shi yana zaune a kan kujera tsakanin sama da ƙasa. Sai na gane wannan mala'ikan. To kaga wannan ya nuna wannan karo na biyu ne, ba wai shi ne na farkon abin da ya sauka daga cikin Ƙur'ani ba. Allah Ubangiji ya ce masa, "Ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ka rufu kana kwance, qum fa anzir, tashi ka yi wa mutane gargaɗi. Qum fa anzir, tashi ka fara aikinka, shine ka yi wa mutane gargaɗi, ka nuna musu tafarkin Allah. Wa rabbaka fakabbir, kuma ka girmama Ubangijinka.
Ka bayyana wato girman Ubangijinka, ka abbara wannan abin da ya tabbata a zuciyarka na ganin girman Allah ɗin nan da harshenka ma, ka faɗa mutane su ji. Wa thiyabaka fatahhir, sannan kuma ka tsarkake zuciyarka da halayenka duka. Wa thiyabaka fatahhir, kamar yadda dai ka sani, Laraba suna da irin wannan hali. Wa thiyabaka fatahhir, ka tsarkake tufafinka. In ka ɗauka zahiri, mutanen jahiliya ka san ba su da tsarki, tufafi ba tsarki, watakila jiki ma ba tsarki, bigire wurin da suke zama ma ba shi da tsarki. Allah ya ce masa wa thiyabaka fatahhir, amma a nan ana nufin ka tsarkake zuciyarka daga dukkan wani abu wanda yake bai dace ba, tun daga shirka zuwa saɓo zuwa abin da bai dace da ɗabi'ar cikakken mutum ba, wato kamili. Saboda haka wa thiyabaka fatahhir, kamar yadda kun sani, a sha'ir mai yake cewa? Fa inni bihamdillahi la thawba fajirin labistu wala min ghadratin ataqanna'u. Haka a wancan kuma yana ce izal mar'u lam yudnas min al-lu'mi irduhu fa kulli rida'in yartadihi jamilu. A can kuma ce a Fatima mahalan ba'd hadha at-tadalluli wa in kunti qad azma'ti sarmi fa ajmili. Har ya ce fa sulli thiyabi min thiyabiki tansuli. Ko an tuna waɗannan baitoci zamani. To abin nufi da cewa wa thiyabaka fatahhir da shine ya haɗa duk wani abu wanda yake zai zama tsarki na bigire, na jiki, na zuciya, na harshe, na ɗabi'u da halaye duka dai manzo Allah, Allah ya bashi umarni wato ya tsarkake waɗannan duka, kar wani abu wanda ba yake daidai ba ya zo kusa da su.
والرجز فاهجر.
Warrijza fahjur, gumaka ka rabu da su dukansu, wato duk abubuwan da ana bauta musu bayan Allah, kamar su Lata wal Uzza da Manat da Isaf da Na'ila da Zalkhalasa da Zalka'bat da Wud da Suwa da Yaghuz da sauransu, duk dai ma'ana su waɗannan da sauran abubuwan da mutane suna bauta musu duk ka rabu da su. Warrijza fahjur wala tamnun tastakthir, kada kuma ka ba wani abu don ya mayar maka shi da ƙari. Ma'ana dai kar ka yi alheri ga wani saboda ya yi maka abin da ya fi abin da ka yi mishi. Mu dai muna nan a ƙasar mu duka mun san wani abu ana ce masa anzaye ko kuma anzayo, shine ka ji ɗan uwanka wani abu zai za ka yi masa saboda gobe kai ma wani abu ya zo yi maka. To manzo Allah an ce masa a'a, don abin da kana yi ga mutane to kar ka yi fatan cewa su ƙara su kawo maka ba. Abin da ka yi ɗin ka yi saboda Allah, kuma abin da za ka yi wa Allah kar ka yi tunanin za a saka maka da shi da ladoji kamar mu, abu kaza in ka yi shi Allah zai baka lada dubu da menene, to sai mu ruga mu je mu yi, ko ba haka ba? To shi ko yana yin abun saboda shi bawan Allah ne, ubangijin shi ya cancanci a bauta mishi, shi ma yana bauta masa saboda wannan ne. Saboda haka ya ci gaba da bayani cewa
ولربك فاصبر.
Kuma a cikin kira zuwa Allah ɗin nan abubuwa na wahalhalu iri-iri za ka gani, amma wato ka yi wa Ubangijinka haƙuri cikin kiran mutane zuwa tafarkinsa. Kada ka yi gaggawa, kada ka yi ɓacin rai, a'a, ka dage dai ka ci gaba da abin da kana yi, da sannu za ka samu nasara a cikin abin da kake yi.
فإذا نقر في الناقور.
Idan lokacin tashin kiyama ya yi har aka busa wato a cikin kafo, ma'ana an busa kafo, mala'ika ya busa kafonsa.
فذلك يومئذ يوم عسير.
Wannan fa rana ce wadda tana da wuyan gaske ga kafirai.
على الكافرين غير يسير.
Kafirai ko wannan abu ba mai sauƙi ne A gare su ba, yana da wuya.
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Barni da wannan da na halicce shi shi kaɗai, na ciro shi daga cikin uwar shi, ba shi da komai, ba shi da ko kobo, tufafi ma ba shi da shi, bai san kowa ba. Kai, uwar ma ni ne na bashi, uban ma ni ne na bashi, balle yan uwa, balle 'ya'yan da yanzu yana alfahari da su. Ya samu 'ya'ya 10, wasu ma suka ce 10 ne. Shi Alwalid ibn al-Mughira. Zarni wa man khalaqtu wahida.
وجعلت له مالا ممدودا.
Kuma na sanya mishi dukiya mai yawa, ya ba shi arziki mai yawa. In ga gwada da zamaninmu yanzu, to ana ce masa biliyoniya, ba za a ce wato wani mutum ne na al'ada ba.
وبنين شهودا.
Kuma na ba shi ‘ya'ya dukansu wadatattu ne, kullum sun kewaye shi, suna zaune tare da shi. Saboda wadata, kowa kasuwancin shi ne, aikin gonakin shi ne, aikin kiwon dabbobin shi ne, duka yasa wasu mutane ne suke masa, ko bayinsa ko kuma 'yan ujira nasa su suke yi. Shi kam yana, su kam suna tare da babansu, ba sa je ko ina don ya ji daɗi, shi ya kalle su ya ji daɗi, su su kalli babansu su ji daɗi, su ga nan dukiya, nan dukiya, gaba da baya duk dukiya. Ba dai waɗanda za ka ce duniya ta yi musu daɗi kamar su. Wa banina shuhuda.
ومهدت له تمهيدا.
Kuma na shimfiɗa masa ni'imomi iri-iri shimfiɗawa, wato na yaɗa mishi wayannan abubuwa na jin daɗi gaba da baya.
ثم يطمع أن أزيد.
Duk da haka fa, abin da na yi mishi a Makka duka babu iri shi, kai ƙasar Laraba ma lokacin ba wanda ya kai shi, amma duk da haka yana kwaɗayin wato in ƙara masa saboda dogon buri da yake da ita, in ƙara mishi.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Gaskiya haka ne abin da shi ke ciki, amma ya kasance yana mai jidali da ayoyinmu, wato yana tafa, wato yana jayayya da ayoyin da Allah saukar na Ƙur'ani ko kuma da mu'jizozi, duk da wani abun mamaki da ya zo daga Allah don ya tabbatar da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi yana jayayya da wannan.
سأرهقه صعودا.
Allah Ubangiji yana ce lalle zan wahal shi, sa'urhiquhu sa'uda, wato haƙiƙa zan aza masa azaba mai tsanani a cikin rami na utan jahannama, ko kuma dutse na hawa na utan jahannama.
إنه فكر وقدر.
Lokacin da aka ji cewa ya je gidan Annabi, ko kuma gidan Abubakar, kai, ya je gidan Abubakar kuma Annabi yana can, ya ci abinci a wurin, to sai ya ce in saurari Ƙur'ani, ya ce kai, wannan kan bai kamaci sihiri ba, bai kamaci waƙa ba, kun sani na fi ku duka waƙa, na fi ku sani waɗannan abubuwa. Wannan abun kai lalle wani abu ne wanda yake ko daga Allah ne. Sai Abu Jahal ya ji labari, mutanen Makka sun ji labari, sun ce ab, ai wannan ba abin da za mu yi masa sai mun yi masa wani makirci. Abu Jahal ya ce musu ku bar ni da shi. Sai je same shi ya ce masa Abul Walid, ya ce na abu wani, Abul Mughira, ya ce na'am. Ya ce ai mutanen ka sun taru yanzu sun tara maka sadaka. Sadaka? Ya ce saboda me? Ya ce ai sun ga kana zuwa wurin Abubakar kana cin abinci, an ga ko watakila abin da yana hannunka ya ƙare, kana zuwa bara, saboda haka an shirya maka wannan abu, wannan abinci, an shirya maka wannan kuɗi, dukiya na sadaka don ka riƙe kanka. Kaga in ka je ka faɗa cikin tarkon Muhammadu, ma'ana duk 'ya'yan Makka, duk samarin Makka da matasan Makka da dattawan Makka duk za su faɗa cikin tarkon shi. To saboda haka ba ma so kai saboda wani abun duniya. Ya ce a'a, ya ce ma Abu Jahal, kai ne za ka faɗi wannan, ni da abin da nake da shi na dukiya za ka ce zan je gidan Abubakar zan cin abinci? A ya ce an ganka ka je har ma an karanta maka littafin Muhammadu nan, ka ce abu ne mai kyau. To shi yasa dai an ji tsoro kar wani abu, kar wani sinsiya ta ɗauke ka, an taimake ka, ai ba laifi.
Ya ce ai kun san dai ko dukiyar ku duk kun tara bai isa kuɗin ɗaya daga cikin ‘ya'yana balle nawa, saboda haka ba ruwa na abin da kuka yi. Amma na batun Muhammadu nan kam ni dama ban shiga a ciki ba, zan yi muku magana kansa. To shine Ubangiji ya ba da labarin abin da ya faɗa.
إنه فكر وقدر.
Bayan ya faɗi cewa Alƙur'ani zance ne na Allah, sai tunani ya zai faɗa ciki. Ya yi tunani, innahu fakkara, ya yi dogon tunani, wa ƙaddara, kuma ya ƙaddara abin da zai faɗa sosai da zurfi.
فقتل كيف قدر.
La'ana ta tabbata kansa, yaya ya shirya makircinsa da ƙaryarsa ne.
ثم قتل كيف قدر.
Har wa yau dai Allah Ubangiji ya yi masa wannan zance wanda ana yi addu'a ne wanda za a yi wa mutum. Kaifa qaddar, ta yaya ya yi tunani.
ثم نظر.
Kuma ya kalli sarari haka yana dubawa me zai faɗa.
ثم عبس وبسر.
Kana ya ɗaure fuska, ya karmashe wato goshinsa, fuskan ya zama baƙi ƙirin saboda ya samu abin da zai faɗa.
ثم أدبر واستكبر.
Kana ya juye wato baya ga abin da Allah ya saukar, ya kafirce a zuciyarsa da Ƙur'ani, kuma ya nuna girman kai, shi kan ba zai sunkuyar da kansa ba ga abin da Muhammadu ko Abubakar suna ciki ɗin nan ba.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Ya ce ai abin da aka karanta mini na ji ɗin nan sai dai a ce sihiri wasu ne suke koya wa Muhammadu, kalmomin sihiri ne ake koya masa yana kawowa.
إن هذا إلا قول البشر.
Kuma zance ne na mutane, ba wani abu ba, ba wahayi ba ne.
سأصليه سقر.
Ubangiji sai ya koma ya ce to da sannu zan sa cikin wutan jahannama, wutan saƙar, zan ƙone cikin wuta.
وما أدراك ما سقر.
Menene saƙar? Ko ka santa? Ai ba wanda zai fi ka sanin saƙar.
لا تبقي ولا تذر.
Ba ta rage wani abu da ta kama ta ƙone, ba ta kuma saurar wani abu daga cikinsa.
لواحة للبشر.
Lawahatul, tana canza halittar mutane, tana ja su gefe.
عليها 19.
Kuma tare da ita akwai mala'iku 19.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا.
Shi Abu Sa'id ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ya fassara kalmomi irin wannan sa'ud da sauransu, wadin ya ce fi wailun wadi, wato jeji ne a cikin wutan jahannam, ya fi fil kafir 40 kharifan, qala ay hatta yablugh qa'ra, was-sa'ud jabal min nari yas'adu fihi 70 kharifan thumma yahwi kazalika fi abadan. To a taƙaice dai wayannan sifofi ne na kala-kala na azaban da Allah shirya cikin azaba a cikin jahannama.
لواحة للبشر عليها 19.
Wato ita wato wutan jahannama mai tsananin ƙuna ne ga mutane, kuma tana rinjaye su, tana ƙone su, tana halakar da su. Alaiha.
عليها 19.
Tana akwai mala'iku 19 suna tare da ita. Wato akwai kissoshi ne waɗanda ba ni so in ambace su saboda isnadin ba mai ƙarfi ba ne. Saboda haka wato wasu Yahudawa ne suka zo suka sadu da sahaban Annabi, sun ce musu Annabi mai gaya muku wutan jahannama kullum yana ce wuta wuta, to ya ce muku mala'ikun wuta nawa ne? Suka ce Allah wa rasulu alam. Suka ce ai kan ba ku sani ba. Sai wani ya zo gun Annabi ya ce masa ai yau sahabanka an rinjaye su, Yahudawa sun kada musu wasu abubuwa sun kasa fahimta. To da ya tambaya a kira waɗannan Yahudawa suka zo aka tambaye su kuma suka ce ai batun wuta ne. Ya ce to ai haka ne, ya yi hannunsa haka haka ba ɗaya, ma'ana dai 19 su ne mala'ikun da suna kula da wutan jahannama. To amma hadisin yana buƙatar isnadi wanda zai kai har a tsaya a saurare shi. Bismillah.
وما جعل
Wato shi ne lawahatu lil bashar ko mai kuna ga jikin mutane.
عليها 19.
Allah Ubangiji ya sanya alaiha 19, mala'iku 19 suna kula da ita.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة.
Ubangiji yana ce ai ba mu sanya waɗannan ma'abota masu kula da wuta ba sai daga mala'iku, ba mutane ba ne.
وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا.
Ba mu sanya adadin su kaɗan ba sai saboda ya zama fitina ga kafirai, su ce mutum 19. Akwai wani mutum wanda yake shi ma mai da'awa irin su, ya ce musu a abin da nake so, shi ana ce masa Abal Ashad, sunansa Kalda bin Usaid bin Khalaf. Ya ce Qurayshawa tun da yanzu wutan nan da Muhammadu ya faɗa, ya ce wai mala'ikunta 19 ne. Wannan mala'iku 19 ai za mu iya mu gama, ko ku riƙe min biyu, ni kuma 17 ɗin nan duk zan gama da su. An ce yana da ƙarfi sosai fiye da yadda ake zato. Za a kawo fatan wato sa na shanu a shimfiɗa, ya hau ya tsaya, a kawo mutane 10 ko 20 ko 30 su ja, sai dai fatan ta yayyage, amma shi ba zai faɗi ba, ba zai canza tsayuwansa ba don ya danne ta, sai dai ta yayyage saboda tsananin ƙarfin shi. Ya ce musu wato ku riƙe mini biyu, 17 kam ni zan wadatar, kar ku damu. Wannan ne Muhammadu zai tsoratar da mutane. To kaga hankali kamar na yara ƙanana, bai san cewa mala'ika ɗaya ya yi tsawa ma duniya duk za ta juye, bai san da wannan ba. Bismillah.
ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا.
Liyastayqina allazina utul kitab, saboda ma abota littafi su tabbatar cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da wannan Alƙur'ani ko wahayin nan daga Allah ne, domin abin da ya zo a cikin shi yana nan a cikin littattafansu.
ويزداد الذين آمنوا إيمانا.
Waɗanda kuma suka yi imani da Annabi dama, kamar su Abubakar da Umar da makamantansu kuwa, sai imani su ya ƙaru cewa ga ma abota littafi su ma sun yarda da abin da Annabi ya faɗa a nan, sai su ma su ji daɗi cewa imanin su ashe dama suna kan gaskiya ne.
ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون.
Ma waɗanda aka ba littafi, ma abota littafi, Ahlul kitabi da mu'minai duka ba za su yi shakkan komai cikin abin da Annabi ya zo da shi ba.
وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون
ماذا أراد الله بهذا مثلا.
To sai wato saboda waɗannan ma'abota shakka kuma da kuma kafirai sai su ce wannan misali da Allah ya buga na mutum 19 ɗin na mene, me amfani, me ma'anarsa?
كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Kazalika yudillu Allah man yasha wa yahdi man yasha. Haka Allah yana batar da wanda ya so ɓad da shi, haka kuma yana shiryar da wanda ya so shiryarsa.
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Babu mai sanin wato yawan rundunoni na Ubangiji sai shi. Sannan kuma ƙarfin kowane ɗaya ba mai sani sai Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. Wato ya zo cikin hadisi inda Abu Zarri yana ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inni ara ma la tarawun, ni fa ina ganin abin da ba kwa gani, wa asma'u ma la tasma'un, kuma ina jin abin da ba kwa ji. Attati sama, sama ta gigice ko kuma dai wato ta nuna dai ta matsu. Wa huqqa laha an ta'it, wato ya zama daidai ne, wajibi ne gare ta ta yi haka. Ma fiha mawdi arba asabi, babu a cikin sama wuri kamar na ajiye yatsa fudu, illa alaihi malakun sajid, sai kaga wani mala'ika yana sujada ko kuma wato yana ruku'i ko kuma yana wato wani abu. Law alimtum ma alam, da kun gane ko kuma da kun san abin da na sani na girman Allah, La dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira. Da kun rage dariya na jin daɗin duniya da kuma da kun yi kuka da so da yawa. Wala talazzastum bin nisa'i, da ba ku ji daɗin sha'anin mata ba a cikin gadaje. Da kun fita ma a jeji, wala kharajtum ila su'udati, da kun fita jeji, taj'aruna ila Allah, kuna kuka, kuna ɗaga murya, kuna murya, kuna neman wato Allah ya gafarta muku. Jabir bin Abdullah al-Ansari shi kuma ya ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma fi sama'i, babu a sammai guda bakwai duka, mawdi'u qadamin, wato ma'ajin kafa ɗaya, inda zaka aje kafa ɗaya, illa wala shibir, ko kuma taku, abin nan, taku ɗaya, ko kuma abin nan, shibiri ɗaya na hannu, wala kaf, ko kuma kafi, tafi na hannu, illa wa fihi malakun qa'im, ko ka samu a cikinsa wani mala'ika yana tsaya yana ibada, aw malakun sajid, ko kuma yana sujada, aw malakun raki, ko wani mala'ika yana ruku'u. Fa idza kana yawm al-qiyamati qalu jami'an subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatik. Idan kiyama ta tashi kuma dukansu za su ya Ubangiji, ban baka haƙƙinka ba cikin ibada. Duk da abin da fa suke yin nan, kowanne sujadar sannan ta dawwama, ruku'unsa ya dawwama, tsayuwarsa ta dawwama, amma duk da haka suna cewa ya Ubangiji, ba mu yi maka ibada yadda ya kamata ba. To ɗan adam, me ka yi kai, me ka tanadar ga wancan ranar?
وما هي إلا ذكرى للبشر.
Wa ma hiya illa zikra lil bashar. Waɗannan ayoyi duka da abin da labarin nan da annabi ya ba da duka sun shiga cikin sa. Wato duka dai ba wani abu, tuni ne ga mutane, kuma wa'azi ne ga mutane, kuma shiryarwa ne ga mutane.
كلا والقمر.
Kalla, rantsuwa gaskiya, rantsuwa da wata, wallaili iza adbar, kuma rantsuwa da dare idan ya ja baya.
والصبح إذا أسفر.
Haka kuma rantsuwa da safiya idan ta buɗe, wato ta ishraqi.
إنها لإحدى الكبر.
Kissar ƙiyaman nan wani abu ne wanda yake yana daga cikin manya-manyan abubuwa na tada hankali, ko kuma wuta, ita wuta na jahannama ɗin da ake ba da labarinta tana daga cikin manya-manyan abubuwan da za su tada hankali. Wannan ra'ayin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas da Mujahid da shi Sayyidina Qatada, su wato suna ra'ayin da Dhahhak da kuma da yawa daga cikin masu salaf, haka suka fassara wannan da wannan bayani da muka yi yawa.
نذيرا للبشر.
Naziran lil bashar, wato har wa yau da gargaɗi da tsoratarwa ne ga mutane.
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Allah Ubangiji ya saukar da wannan gargaɗi ko kuma wannan bayani ga mutumin da yanzu wanda ya so ya ci gaba cikin imani da kuma wanda ya, wato wanda ya so ya ja baya daga imani. Duka dai an saukar gare su wannan, waɗannan sun amfana da shi, waɗancan kuma su amfana da shi ba.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Kowane mutum gobe a lahira a ɗaure da abin da ya aikata, ko kuma abun tuhuma, gun tuhuma ne ga abin da ya aikata. Kowa a riƙe ne, za a riƙe shi kan abin da ya yi, ko ya kuɓuta ko kuma ya halaka.
إلا أصحاب اليمين.
Sai dai ma'abota dama, wayanda sun yi imani kuma sun tsaya kan imani ba su karkata ba.
في جنات يتساءلون عن المجرمين.
Sun kasance a cikin aljanna ba ruwansu, suna jin daɗi, suna tambaya ina ne su wane, ban gan su ba, kun ga wane ne, ba mu gan shi. To, anil mujrimin, kafirai. Suna cikin aljanna suna tambayar labarin kafirai.
ما سلككم في سقر؟
Su tambaye su ce, me yasa ku cikin wuta?
قالوا لم نك من المصلين.
Ke can ɗin nan babu ƙarya, sun ce ai ba mu kasance cikin musulmai ba ne masu sallah.
ولم نك نطعم المسكين.
Ba mu kasance wato muna bauta wa Allah ba, ba mu kasance muna kyautata wa mutane ba. Shine walam nakun nut'imul miskin, ba mu kasance muna ciyar da musakai ba.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Kuma mun kasance muna kutsa cikin abin da mutane suke wato kutsa ciki da shirme da sauransu. Mun rayu cikin waɗannan abubuwa. Kamar zamaninmu na yanzu, ka gani wani mutum wannan telefon ma ya zama abun halakarsa, wannan telefon na tafin hannu, wani kuma talabijin, wani kuma rediyo, wani kuma jaridu. Ba shi da abin da zai yi a yini duka ya ce a an yi kaza, an faɗi kaza. Wato ya manta cewa yana akwai ayyuka daban a kansa, raka'o'i da dare, addu'o'i da istighfari da tasbihi da karatun Qur'an, duk wannan ya manta da shi. Ba abin da yake ba da labari sai a ƙasa kaza an yi kaza, ko ba haka ba? To wannan shine dai alkhawdu ma alkha'idin ɗin nan, wato wannan shi yana daga cikin nau'insa. Saboda haka kar ka manta, wato abun tsoro ne yanzu zamanin mu yanzu nan, bature ba sharrin da ba shirya mana ba. Social media din da waɗannan telefon telefon, yara dukan ba hankali duk za su lalace. Ba sharrin da ba yana ƙunshi a cikin wannan waɗannan abubuwa ba. Saboda haka dole iyaye su tsaya tsayin daka su hana yara wato nutsewa cikin waɗannan abubuwa. Amma babu wanda zai iya saurare ka yanzu, don yaro a gida ma haka, in ya je uwarsa ma tana da wannan, baban shi yana da wannan, ƙanwarsa tana da wannan, abokansa suna da wannan, a gida yana da shi, a makaranta yana da shi, ko ba haka ba? Saboda haka yana tare da su. To daga nan sai koyi duk abin da wato Allah baya so, ya koyi abin da zai halakar da shi ko kuma abin da zai halakar da shi duniya da lahira. Allah ya kiyashe mu.
وكنا نكذب بيوم الدين.
Kuma mun kasance muna ƙaryata ranar sakamako, wato ranar ƙiyama. Muna ce ha, ƙiyama yaushe za ta zo? Abin da kakanni ma haka suke faɗa har sun mutu ba gani ba. Yanzu to shi ne yanzu za a ce ƙiyama za ta yaushe za ta tashi?
حتى أتانا اليقين.
Har dai mutuwa ta zo mana ba mu sani ba, ashe ya ƙi wato ƙiyama, mutuwa in ya zo maka ƙiyamar ka ta tashi.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Irin wayannan mutane gafalallu waɗanda sun rayu cikin gafala, to ceto na waɗanda Allah ba su izinin ceto gobe a lahira ba za ta amfane su ba. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
Yasa ne suna kawar da kansu ga barin jin wa'azi?
كأنهم حمر مستنفرة.
Kai ka ce su waɗannan wato homo jakuna ne waɗanda aka kore su, jakuna irin na jeji. Farrat, sun gudu, min qaswara, daga zaki. Idan sun ga zaki suna ta gudu, haka su waɗannan in an yi musu wa'azi sai su gudu daga wanda yana wa'azi, kuma su guje ma wa'azi, kamar waɗannan jakuna kenan.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Wasu kuma suna nan suna son su ma wai a ba su littattafai sosai abun karantawa kamar yadda aka ba annabawa.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
Ubangiji yana ce gaskiya ne, haka shi ne tunaninsu. A'a, kuma ai la yakhafun, ba sa jin tsoron lahira ne. Da sun san lahira suna jin tsoronta da ba su yi wannan ba.
كلا إنه تذكرة.
Lalle haƙiƙa bar su can, shi Alƙur'ani da Allah ya saukar ya ba annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya saukar da shi don abun tuni ne ga kowa da kowa. Duk wanda yana so ya saurare shi ya shiryu, wanda baya so kuma ya bari.
فمن شاء ذكره.
Wanda yana so dai zai shiryu da shi, zai tuna da shi, zai imani da shi. Wanda baya so kuma ya zauna.
وما تذكرون إلا أن يشاء الله.
Ba za ku iya ku tuna ba sai dai in Allah ya kaddara muku wannan.
هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya cancanci a ji tsoronsa, kuma shine mai ikon gafara ga waɗanda suka aikata laifi cikin bayinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
لا أقسم بيوم القيامة.
Allah Ubangiji yana cewa bari in rantse da ranar ƙiyama.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Bari kuma in rantse da rai wanda take rai mai zargi. Wato ɗan adam Allah ba shi ran shi, wa nafsin ma sawaha fa alhama fujura wa taqwaha. Ita rai, wato Allah Ubangiji ya sa, wato nafsu kenan. Nafsu in bata zama mutma'inna ko radiya ko mardiya ba, wato farko dai ammara bisu, na farko dai za ta duk wani abu wanda yake yana da daɗi sai ta ce maka kai ba ruwanka, ba abin da zai sa, ga mutane suka yi, kai kana zaune, an wuce ka, kaza kaza. To wannan ammara bisu. Bayan ta kuma sai ta yi ta zarge kanta. To ka gani, ka aikata wannan abu, ka tabbata gobe a lahira za ka yi, in ka sadu Allah wani amsa ka tanadar? To a nan ta zama nafsun lawama ko? To a can kuma sai ta zo ta zama annafs al-mutma'inna, sai ta zama annafs ar-radiya, sai ta zama annafs al-mardiya. To in ka juya su wani fuska kuma za ka same su duka haka suke. Farko dai ka gani kana da zuciya, kana da hankali, kana da rai, kana da sirri, kana da hafa, har kuma an baka hula a can sama, akhfa kenan, shine na ƙarshe. Ɗan adam waɗannan abubuwa duk suna da shi. Saboda haka dole lokacin da abin da zai shiga ranka ɗin nan sai ka yi tunaninsa sosai. Duk abin da ya shiga ranka ka bincike shi, kar duk wani abu ka tunaninsa ka ce sai ka yi ba. A'a, ba dole ba ne. Ya kamata ka sa linzami ga zatinka. Mallakar gaɓaɓu shine babban nasara a cikin karya dukkan shamakai da suke tsakaninka da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ka samu nasara akan ranka. Ba duk abin da ranka ta so ko kuma ta umurce ka da shi za ka yi ba. Ba duk abin da ka yi zai zama abun yabo ne ba. Ka yi tunani a cikinsa, watakila za ka samu akwai lahani a ciki, ka gyara. Ba duk abin da zuciya ya yi tunaninsa dole sai ka bi shi ba. Ba duk abin da hankali ya zaɓa za ka ce daidai ne, sai dai ka gwada shi da wahayi wanda ya sauka. Domin waɗannan abubuwa, shi nafsu da ruhu da zuciya da aqlu, duka waɗannan da khafa da akhfa, duk an ƙayyade su da wani abu can ana ce masa wahayi. Dole ka auna su akan ma'aunin wahayi, in sun zama daidai ka yi aiki da su, bai daidai sai ka jefar.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه.
Kafiri yana zaton cewa in ya mutu, ƙasa ta cinye shi, gaɓaɓun shi sun rabu, ba za mu tara mu tada shi ba, za mu tara su mu tada shi ba. A'a, za mu tada shi.
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
A'a, muna da ikon tada shi kamar yadda yake, ba za mu manta da komai abun, komai kankancin shi, kamar yatsarsa, kuma ɗaurin guntun yatsarsa shi ma ba za mu manta da shi ba.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
A'a, yawanci ɗan adam ba abin da ya sa gaba sai dai ya yi fajirci, ya fita daga layi. Yana son wasa ya fita daga layi, yana so dai ya yi abin da ya ga dama, kuma ba mai yi mishi magana.
يسأل أيان يوم القيامة.
Ya ku bar mu mu ji daɗin mu, yaushe kiyaman, yaushe ne za ta tashi? Yana tambaya, kiyaman da kuna faɗan sai yaushe kenan?
فإذا برق البصر.
To idan ido ta buɗu ba ta rufu ba, to ya kiyama ta zo.
وخسف القمر.
An kama wata, shi ma kiyama ta tashi.
وجمع الشمس والقمر.
Aka haɗa wata da rana duk an zare hasken su, an jefar da su, kiyama ta tashi.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر.
Ɗan adam bayan ya ga waɗannan abubuwa duka sai ce, to ina ne mafaka?
كلا لا وزر.
To ba mataimaki a wancan rana sai dai aikin da ka tanadar.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Wato tafiyar za ta tsaya a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
A wancan ranar ne za a nabbahar da mutum, a bayyana masa duk abubuwan da ya aikata a da, abin da aka ce masa yayi yayi, da abin da kuma aka ce wato yayi bai yi ba, Da abin da aka ce kar yayi yayi, da abin da aka ce kar yayi bai yi ba. Duka dai za a bayyana masa, wanda ya gabata da wanda ya jinkirta, duka ana masa bayanin su.
بل الإنسان على نفسه بصيرة.
Shi mutum ma kanshi alkali ne ga kansa. A wancan ranar zai yi hukunci bayan ya ga duk abubuwan da ya ga sun an jera su gabansa, to zai yi ma kansa hukunci.
ولو ألقى معاذيره.
Ko da shi ko da ya kawo wato uzurorinsa, ya jera uzuri, ai Ubangiji wannan abun na yi saboda ko ya kawo waɗannan uzurruka, to shi dai ya zama alƙalin kanshi, zai san cewa ba a zalunce shi ba, ba a yi masa wani abun nan ba.
Dan uwa ya aiko yana tambayan hukuncin masu ba da saƙonni ga masu zuwa ziyara Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in sun je su isar musu da gaisuwa, ko wannan gaisuwa yana isa, kuma ko menene hukuncin haka?
Mutumin da in ya ga alhazai ko masu umra ya ce ku isar man saƙona ga annabi, ku kai min gaisuwa na ga annabi ko? To ai ya zo cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. To kuma ya ce inna lillahi mala'ika sayyahin, wato masu yawo, fil ardi yuballighuni an ummati salam, suna isar min da saƙon gaisuwa daga al'ummata. Saboda haka a taƙaice, duk inda kake kana duniya, duniyan nan ba ta wuce ɗigo ɗaya ba a hannun Allah. Duk inda kake ka ce kana salati ga annabi, wannan salati za ta isa gare shi. In ka ce kana mishi sallama, sallaman nan za ta isa gare shi. Saboda haka ka ƙara aikawa, Allah ya ba mu ladar wannan.
Amin, masha Allah. Wannan kuma yana cewa ko sallan Juma'a tana faɗuwa domin uzurin kankara a ƙasashen yamman nan ana kankara?
To ƙasashen yammacin Turai haka yake, tunda yake su waɗanda suke zaune can sun saba, wato sun saba da cewa su a kullum wannan sanyi ba zai cuce su ba. To waɗannan kankara bai zama uzuri ya hana musu zuwa masallatai su yi sallah ba. Amma mutumin da ya tabbatar cewa ya fita zai cutu ko zai mutu, to wannan uzuri ne ya ishe shi, ba ko wanda ya je ƙasashe. Amma dai ba wai za a ɗauke shi uzurin kanshi ba ne dangane da yadda zai cuci mutum da yadda ba zai cuce shi ba. Yawa.
Nana cewa ko ya halatta mutum ya kira ɗansa ko wani da suna Abdul Nabi ko Abdul Rasul, ya sa masa suna haka?
To Abdulnabi, Abdulrasul, ai kalmomi ne ba su zo da zahirinsu ba. Ba ana nufin bawan annabi, bawan manzo ba ne. Ana nufin masoyin annabi, masoyin bawan, masoyin manzon Allah. Shi abdu ɗin nan a nan ma'anarsa soyayya. Kuma in an yi shi ba laifi. Karka ce abin nan, ai kakan annabi Abdulmuttalib ko? Annabi ya canza sunayen mutane da yawa. Me yasa bai canza wannan ba? Da yawa sun zo da sunayen da ba daidai ba, shi a sunanka kaza ne. To amma Abdulmuttalib bai ce ai cikin kakanninsa a bai kamata ce Abdulmuttalib ba, sai a ce wato a canza masa ko Abdullahi ko abin nan, ko an gane magana na? Saboda haka wannan suna babu komai, sai dai kaga mutanen mu wasu waɗanda suna tsananta abubuwa, suna tsananta dai. Ina gaya maka dai, Abdulnabi, Abdulrasul ana yin sa akan cewa masoya annabi ko kuma masoya manzo, shine ma'anan su na hakika. Ba ana nufin bawansa wanda yake bawa bawa ba. Wane ne wani an ce masa ya zama bawan annabi zai ƙi? Ai ba mai ƙi. Saboda haka amma dai annabi bai ce ku zama bayina ba, kuma ba a ce za a yi Abdulnabi da nufin cewa bawan annabi ko Abdulrasul ba, a masoyin annabi da masoyin abin nan. Kai kana ce shi masoyi, menene ma'anansa? Wato masoyi wanda yana son masoyinsa, yana bin shi sawu da kafa, ko ba haka ba? To mutumin da yana bin annabi sawu da kafa shine ake ce masa Abdul Nabi, Abdul Rasul. Saboda haka ba a hana ba. Kaga mun ga da mun san Abdul Rasul ɗin nan na Afghanistan, mun san shi, mun haɗu da shi wurare da dama, mun yi maganganu akan sulhu lokacin da muna batun sulhun su ma mun shiga ciki. Ana a gabansa ana kira Abdurrabbur Rasul, ana ce masa Abdurrabbur Rasul.
Yana mantawa, baya ba da amsa, sai an tunatar masa. Ina yanke Abdu Abdul Rasul, amma bisa gaskiya Abdu, wato Abdu Rabbir Rasul. Amma bisa gaskiya duk wannan takallufi ne. Yanke Abdul Rasul ko Abdul Nabi ba komai ba ne inda an nufi nufi mai kyau.
Tambaya na ƙarshe yana cewa menene hukuncin sallah a makabarta, ko kuma sallah ya halatta a masallacin da akwai kabari a ciki?
To, cewa sallah ta halatta akan masallacin da kabari a ciki daidai ne. Masallaci yana da akwai kabari a ciki, ana sallah a cikinsa. Wannan kuma ya ishe mu wannan haramin Annabi, kabarin shi yana cikin masallacinsa kuma ana sallah a ciki. Ba wanda ya buɗe baki ya ce sallan bata inganta ba. Amma kuma akwai wani bawan Allah daga cikin malaman hadisi na Morocco, ko Ahmad Al-Ghumari ne ko kuma shi Abdullah Al-Ghumari, ɗayan su ya rubuta littafi akan halattar sallah a masallatan da akwai adriha a cikin su. Ba wani abu a cikin wannan. Sannan kuma abin da aka hana na sallah a cikin makabarta, ana nufin kar ka yi sallah ma kabari, wato shine alƙiblar ka, ka yi masa sallah don sallan nan nashi, ko kuma ka hau ka shimfiɗa shimfiɗar ka akan kabari inda ba a sa tudu, wato ba a tudunta kabari. Akwai ƙasashe waɗanda suna da wannan ra'ayi, wato kabari inda mutum ya mutu an binne shi sai a satta da ƙasa. To duk da haka da baka da ikon ka shimfiɗa sajjadar ka akan kabari kai sallah, ko kuma yi da kabari alƙiblan ka kai sallah. Amma a cikin makabarta in akwai wani wuri a buɗe za ka iya kai sallah a ciki. Haka nan masallaci in akwai kabari a ciki za ka yi sallah a ciki, babu komai. Wajen dai mazhabar Malik ma haka ne, sauran limamai ma haka ne. Kuma ya isa ai Imam Malik an haife shi a Madina, yana san lokacin kabarin Annabi ko yana cikin masallaci, bai furta cewa wannan kabari fa ko a ɗebe ko kuma a raba masallaci, kar a ce mutum ya zo ya tsaya gaban sa. In ba saboda an rufe don abin da ba, a cikin wajen rauda din ma akwai ƙofar da zai shiga inda Annabi yake. Saboda haka ana rufewa. Ko an gane abin da nake nufi? Saboda haka ba komai a ciki.
Allah saka da alheri. Masha Allah.
Bismillah.